Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministan kuɗi a Najeriya da kuma wato ministan gidaje da raya karkara da birane a jihar, wato a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta shigar da ƙarar wasu tsaffin sojoji da wasu mutane bisa zargin kitsa juyin mulki a ƙasar. Kotu a jihar Kaduna ta sanya watan Yuni domin duba yiwuwar bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, yayin da rahotanni a jihar Cross River suka tabbatar da sake ɓullar cutar mashaƙo ta COVID-19 a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare a yau muna Talata, 3 ga watan Zulƙida shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da masu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da yin garambawul a tsarin ministoci a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne dai ya amince da yin sauye-sauye a majalisar zartarwarsa, inda aka samu sauyi na wasu manyan ministocinsa biyu. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya sanya wa hannu, ta bayyana cewar ministan kuɗi Wale Edun da ministan gidaje da raya birane Ahmed Musa Ɗangiwa sun yi murabus daga muƙaminsu. A cikin wannan garambawul, shugaban ya ɗaukaka darajar Taiwo Oyedele, wanda a baya yake matsayin ƙaramin ministan kuɗi, zuwa babban ministan kuɗi kuma coordinator tattalin arziki na ƙasa domin ya maye gurbin Wale Edun. Haka kuma shugaba Tinubu ya bayyana sunan Muttaka Rabe Darma a matsayin wanda aka zaɓa don ya zama sabon ministan gidaje da raya birane domin maye gurbin Ɗangiwa. Sanarwar ta umarci ministocin da ke barin gado da su kammala dukkanin, wato da su miƙa dukkanin takardun rantsuwarsu da miƙa ayyukansu ga waɗanda za su gaje su kafin ƙarshen ranar Alhamis 23 ga watan Afrilu da muke ciki. Sanata George Akume ya bayyana cewar wannan sauye-sauye na nufin ƙarfafa haɗin kai da inganta yadda ake tafiyar da gwamnati, musamman domin samar da sauyi a tattalin arziki kamar yadda tsarin sabunta fata na shugaban ƙasa ya tanada. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar shugaba Bola Tinubu ya yi wannan sauyi ne bisa ikonsa na sashe na 147 da kuma sashe na 148 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Shugaban ya gode wa ministocin nasa biyu da ke barin gado saboda gudunmawar da suka baiwa ƙasa, sannan ya yi musu fatan alheri a ayyukansu na gaba. Haka kuma ya gabatar, wato ya tabbatar wa sauran mambobin majalisar cewar wannan tsari na garambawul zai kasance mai ci gaba ne domin tabbatar da cewar kowa ya yi aikinsa yadda ya kamata. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar da ƙarar wasu tsaffin sojoji da wasu mutane bisa zargin kitsa juyin mulki a ƙasar. Daga cikin waɗanda aka yi ƙarar akwai tsohon kaftin ɗin sojin ruwa da wani tsohon sojan ƙasa, sai wani ɗan sanda mai muƙamin inspector. Haka kuma akwai tsohon ministan mai Timipre Sylva da wasu mutane. Daga cikin laifukan da ake tuhumar su akwai cin amanar ƙasa, ta'addanci da ɓoye bayanan tsaro. A shekarar 2025 da ta gabata ne aka yi yunƙurin yin juyin mulki, sai dai daga bisani gwamnatin tarayya da helikwatar tsaro suka musanta. Haka kuma daga baya helikwatar ta tabbatar da kama wasu mutane da ake zargi da hannu a kitsa juyin mulkin, wanda hakan ya tabbatar da yunƙurin da aka musanta da farko. A nan kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya tabbatar da hallaka wasu 'yan ta'adda a wasu hare-haren haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka kai a jihar Bauchi. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin.
Wato a ranar Litinin, yayin da yake yi wa manema labarai bayani bayan kammala wani taron tsaro na sirri a fadar gwamnatin da ke jihar. Ya bayyana cewar sojojin sun samu nasarar ne da haɗin gwiwar 'yan sanda, sauran hukumomin tsaro da kuma jami'an tsaron sa-kai na bijilanti. A cewar gwamnan, samamen ya mayar da hankali ne a dajin Malam da ya haɗa jihohin Bauchi, Filato da Taraba. A cewarsa, an yi nasarar hallaka ɗaruruwan 'yan bindiga, jiragen yaƙi guda huɗu ne kuma suka yi ruwan bama-bamai a maɓoyar tasu, wanda hakan ya tilastawa da dama guduwa daga yankin. Haka kuma an lalata sansanin 'yan bindigar tare da ƙone dandazon babura waɗanda suke amfani da su wajen kai hare-hare. Dakarun sun katse hanyoyin da 'yan bindigan ke bi wajen samun makamai da kayan masarufi. Gwamna Bala Muhammad ya sanar da cewar gwamnatin ta buɗe wata takaitacciyar dama ga 'yan bindigan da suke son ajiye makamansu su miƙa wuya domin a gyara halayensu. Wannan dai ba afuwa ba ce a cewarsa, dama ce kawai da suka baiwa 'yan bindigan domin fito da su domin su miƙa wuya tare da tantance su a ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ya ƙara da cewa mafi yawan 'yan bindiga ba 'yan asalin jihar Bauchi ba ne, kuma ana shirin samar da wurin da za a ajiye waɗanda suka miƙa wuya da iyalansu kafin ɗaukar mataki na gaba. Domin ɗorewar zaman lafiya, gwamnan ya sanar da cewar za a fara tantance mazauna yankunan da abin ya shafa ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da haɗin gwiwar hukumar NIMC. Sauran matakan sun haɗa da sanya idanu na musamman a kasuwanni, tashoshin mota da sauran wuraren taruwar jama'a, ɗaukar ƙarin dakarun sa-kai domin taimakawa jami'an tsaro, tabbatar da cewar babu wani daji ko saƙo da zai rage wanda baya ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Daga ƙarshe, gwamnan ya gode wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da jinjina masa kan yadda yake baiwa jihar goyon baya a harkar tsaro, sannan ya yi kira ga mazauna jihar da su gaba da bada haɗin kai ga jami'an tsaro domin kawar da ɓata gari. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko ma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shi ne namba ɗaya, shi ne na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna kallon sa ne da sauraro kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rahotanni daga jihar Cross River na nuni da cewar an sake samun ɓullar cutar mashaƙo ta COVID-19 a jihar. Rahotannin sun tabbatar da cewar an samu cutar ne a jikin wani ɗan ƙasar China wanda ya je jihar. Kwamishinan lafiya a jihar, Dr. Henry Ayok, ne tabbatar da haka, ya ce an samu cutar a jikin wasu mutane, ciki har da wani ɗan ƙasar China wanda ya zo ƙasar a ranar 17 ga watan Maris. Sai dai cutar ta fi ƙamari a jikin ɗan China wanda a halin yanzu ke karɓar kulawa a asibitin koyarwa na Jami'ar Calabar. Kwamishinan ya ce suna ci gaba da sa ido na wato da kuma ɗaukar matakai don ganin an daƙile yaɗuwar ta. Rahotanni sun tabbatar da cewar tun shekarar 2022 ba a sake samun ɓullar cutar a jihar Cross River ba. Wakiliyar Hukumar Lafiya ta Duniya a jihar, Dr. Yewande Olatunde ta ce cutar tana ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma, sai dai ta ce ya zama wajibi al'umma su ɗauki matakan kariya domin kare kai daga ci gaba da yaɗuwar ta. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mutane waɗanda suke tafiya a jirgin kwale-kwale a jihar ta Cross River. Jami'an 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar haka, wanda suka ce an yi garkuwa da mutanen, wato matafiyan, a yayin da suke kan hanya daga Calabar zuwa yankin Oron a jihar Akwa Ibom. Mutane 15 aka tabbatar da yin garkuwa da su. Bayan faruwar haka, mataimakin babban sufeton 'yan sanda na ƙasa mai kula da shiyar, Auwal Muhammad, ya bayar da umarni domin kuɓutar da su. Mai magana da yawun 'yan sandan shiyya ta shida a jihar, Jefferson Osufe, ne ya sanar da haka, wanda ya ce an yi garkuwa da mutanen tun a ranar 16 ga watan Afrilu da muke ciki. Sanarwar ta ce jami'an za su yi aikin haɗin gwiwa domin ganin an kuɓutar da matafiyan. Ya jaddada cewar kuɓutar da matafiyan shine abu babba da suka sanya a gaba a halin yanzu. Ya kuma buƙaci al'umma da su yi haƙuri tare da kwantar da hankalinsu har zuwa lokacin da za a kuɓutar da matafiyan. Daga jihar Kaduna kuwa, babbar kotun jihar Kaduna ta sanya watan Yuni domin ci gaba da sauraren shari'ar tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda ake ci gaba da tsare shi a hannun hukumar ta ICPC. Alƙalin kotun ya sanya makon farko na watan Yuni domin ci gaba da sauraron yiwuwar bayar da belin tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, wanda lauyoyinsa suka buƙata. Alƙalin babbar kotun jihar Darius Khobo shi ne ya sanya makon farkon domin duba yiwuwar bayar da belin tsohon gwamnan. An sake gurfanar da El-Rufai a gaban kotun a yau bisa tuhume-tuhume daban-daban da hukumar ICPC ke yi a kansa. Daga cikin tuhumar akwai damfara, cin zarafin ofishinsa da kuma yunƙurin yin zamba. Daga wato tun a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki hukumar ta ICPC ta gabatar da ƙara a gaban kotun. El-Rufai ya halarci kotun a yau da ƙarfe 9 na safe bisa rakiyar jami'an ICPC da EFCC. Kotun ta kuma baiwa jami'an ICPC damar ci gaba da riƙe El-Rufai a wajensu har zuwa watan gaba. An fara tsare El-Rufai a hukumar tun a ranar 19 ga watan Fabrairu bayan da ya amsa gayyatar hukumar EFCC, kuma daga bisani suka damƙa shi ga ICPC. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran mun kawo ƙarshen labaran rana, wato dare, a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da sauran abokan aiki, Bashir Muhammad. Sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.